Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na shida. Ki ɓoye ciki a jikinki wata 7 ba za ki gaya min ba sai yau. Alhali kuma na tambaye ki ya fi sau nawa in akwai shi ki faɗa don a san yadda aka yi da shi tunda ina amfanin fitina. Inna ta ce babu. To yanzu yaya za a yi kenan? Ta sake ce mishi, ai ban sani ba, kai nake sauraro. Ya ce to kin gani ba na son abin da zai tayar min da hankali. Ina ganin asibiti kawai za mu tun da ke ma ga shi ko yaye 'yarki ba ki yi ba. Ba ta ma tafiya sannan ana ganewa sai a ce ba ki da miji amma ga ki da ciki yaya kenan? Inna ta ce kana nufin kenan a cire? Ya ce eh. To kin san wani abin dole kan saka a yi shi ba don kana so ba. Ni fitina ce ba na so. Ta ce to ai sai ka gaya mata kawai cewar ba naka ba ne. Ya maza ya daka mata tsawa ta hanyar tambayar ta. Wani irin zancen banza ne wannan? Nan take ta soma kuka tana faɗin. Ita ya mai da ita gidansu ya taimake ta ya mayar da su da ita tunda ba ta da halin zuwa da kanta su bar ta ta zauna. Inna ta daburce da kuka. Gaba ɗaya tana faɗin ya mayar wa iyayenta da ita tunda akan tsoron kar matar shi ta san tana da ciki zai iya kai ta wurin halaka. Hankalin Baba ya yi matuƙar tashi. Ya shiga faɗin ni Binta, ni da bakina na ce ki zubar da ciki. Na ce mu je a san menene abin yi. Na yi sallama a bakin ƙofar sau biyu kafin ya amsa. Na shiga ina wucewa zuwa ɗakinmu, shi ma ya yi maza ya fita wataƙila dama zaman ya ishe shi. Washegari kuwa da safe sai ga ƙaton cikin Inna ya bayyana tamkar dai dama wani abu take sawa tana zaune shi. Manyan riguna da hijaban da take sanyawa ma yau ta ƙi, zani da riga ta saka da ta yi wanka bayan ta gama kwalliyarta. Ta fesa turare ta kuma shiga zirga-zirga da kaiwa da kawowan da ta saba. Ba a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba kuma na ji Mama tana wani irin firgitaccen salati a tsakar gida. Wannan menene kike son nuna min shi Fatima? Ciki kuka yi ban sani ba? Lallai yau za a yi abin da za a yi a gidan nan. Dama cin amana ta kuke yi kuna satar kwana na? Inna kan bata tanka mata ba aikinta kawai take yi. Mama kuwa sai faman zuba ashar take yi tana faɗin su Habiba su fita su kira mata babanmu duk inda yake. Inna ta bar tsakar gidan ta dawo ɗakin ta ta yi zamanta. Na kuwa san in banda ta san ba za ta taɓa Inna ta kwana lafiya ba da ta gwada yin haka. Ran nan cikin dare ba mu san abin da ya faru ba. Iyaka dai da sassafe na ga babana ya shigo ɗakin innata. Na ji shi yana ce mata, to buƙatar ki ta biya Binta kin nuna wa mama cikinki kin tayar mata da hankali. Kin yi sanadin da ta yi yaji ta bar miki gidan shi kenan ko? Inna ta ce tana da gata ne tana da wurin zuwa. Ni da ba ni da wurin zuwan ba ga shi. Ya maza ya katse ta mu je can ɗakina sai mu yi magana. Inna ta yi maza ta ce wa tabɗijan. Ran nan baba ko tsakar gidanmu bai leƙo ba. Yana ɗakin Inna suna ciki su biyu gaba ɗaya hidimar gidan ni aka bar mawa. Har abincin rana. Sai bayan azahar na gan shi ya fito ya shigo wurin shi ya yi wanka ya tafi masallaci. Da ya dawo ya ci abinci ne na ji yana cewa bari in je kasuwa in ga abin da suke ciki. Ta ce mishi to a dawo lafiya. Har washegari mama bata dawo ba. A dalilin babana bai je biko ba, duk da aiken da aka yi na ana neman shi. Gidanmu ya zama gwanin daɗi sai murmushi yake yi yana hirar shi. Maimakon da da kowane lokaci fuskar shi a ɗaure. Kwanan mama biyu sai ga Baba Yahaya ya dawo da ita. Da alama shi ne ya je bikon ta kuma biyo shi duk da cewar da take yi shi ɗin munafuki ne. Mama ta dawo gida cikin wani ƙarin zafin ita kanta dai kana kallon ta ka san tana cikin ɓacin rai mai tsanani. Banda haka kuma kallo ɗaya za ka yi wa fuskar ta ka gane ashe ba ƙaramin gumurzu suka yi da baban namu ba kafin ta tafi. A tsakar gida babana ya zauna shi da Baba Yahaya da Mama suna mai da magana. Dan maman ce ta nemi a yi hakan duk da shi ya kawo ta cewa ya yi to ni na tafi Allah ya kiyaye na gaba. Ta ce a'a. Ai gara ka tsaya ka ji abin da abokin naka yake yi. Mama ta mai da bayanin komai dalla-dalla na yadda aka yi ta ga Inna da ciki alhalin ita ɗin ba ta da kwanan miji. Baba Yahaya ya kalle ta ya ce ba ta da kwanan miji kamar yaya. Ta sake rattabo mishi wani bayanin har dai ya fahimci komai. Sai dai maimakon ya yi magana kan cin amana da zaluncin da ta ce an yi mata na satar mata kwana a kai wa wata sai reshe ya juye da mujiya. Baba Yahaya ya soma yi wa babana magana cikin ɓacin rai mai tsanani. Ba laifin Hajiya Majadan ba ne, duk abin da yake faruwa a gidan nan Alhaji laifinka ne. Da ka kasa tsayuwa da ƙafafuwanka ka zama kai ne mai zartar da hukunci a cikin gidanka. Yanzu a ce an zartar da hukuncin hana ka baiwa Binta haƙƙinta na kwana har sai ka saci jiki ka shiga wurinta don kawai ba ta girki. Girkin mene ne?
Ita mace dole ne sai ta yi girki kafin a yi aure da ita? Yarinyar nan guda nawa take da kake yi mata irin wannan zaluncin? Har yau ɗin nan fa ba ta cika shekaru 30 ba, tana da shekara 16 ne aka baka ita. Yaya za a rinƙa gana mata azaba ana wulaƙanta ta kana kallo? Maimakon a yi maganar da za ta zamo mai daɗi ga Mama sai kawai aka shiga yin wacce haƙurinta ya kasa jura. Ta shiga gaggaya wa Baba Yahaya maganganu. Ya kalle ta ya ce ba laifinki ba ne, shi ya bayar kika zame mashi haka. Da har kike ganin matar shi da ciki kina tuhumar shi yanda aka yi. Ya ficewar shi ya bar su a nan zaune. Mama ta shiga bori da zage-zage tana faɗin wasu irin maganganu tamkar dai ba daga bakin babba mai shekarunta suke fita ba. Babana yana jin ta bai ce komai ba har lokaci mai tsawo. Ban san yadda aka yi ba sai kawai na ji ya daka mata tsawa mai ƙarfi ya ce, "Ya isa haka, ya kuma ishe ki haka, kin gane?" Abin mamaki sai kawai na ji mama ta yi ɗif, ta yi shiru. Cikin zuciyata na ce, a'a, ashe dai ita ma tana ɗan tsoron shi. Ina ma dai a ce kullum irin wannan tsawar yake yi mata, da wasu abubuwan da yawa ashe da bata yi su ba. Babana ya shirya ya fita ya bar gidan, ni ma na ci gaba da abin da nake yi. Ban san abin da na yi ba sai kawai na ji mama ta zo ta fincike ni tana ja na zuwa ɗakinta. Tuni na saki kwanon da ke hannuna ya faɗi. Na shiga kuka ina magiya ina ba ta haƙuri. Don kuwa na san karonmu da ita a kullum nakan gwammace ta haɗa ni da babanmu ya buge ni. Duk da tsananin dukan nashi, don shi duka kawai yake yi min baya shaƙe ni. Mama kuwa bayan shaƙa ma sai ta ce sai ta hau kaina ta zauna. Duk da magiyar da nake yi mata bata fasa ba. Can cikin ɗakinta ta kai ni ta shiga gana min azaba tana yi kuma tana cewa, wai ke ga shegiya ko? Na bar muku gida kuna murna ke da uwarki, to na dawo zan kuma yi maganin ku. Gajiya mama ta yi ta ƙyale ni don kanta. Babu wanda ya zo ya ƙwace ni tunda ba ma kowa a cikin gidan in banda Inna da sauran yaran gida. Ita ko Inna ko me za a yi min ba ta yin magana. Da ƙyar na fito na dawo ɗakin Innata na kwanta ban iya fitowa ba sai wajen yamma. Ina fitowa su Habiba suka kalle ni suka kwashe da dariya suna faɗin ta ji jiki. Ban kula su ba. Tun da mama ta dawo babana ya sake kama fuskar shi ya tsuke tamkar ba shi ne ya wuni yana murmushi ba. Jiya da shekaran jiya yana dawowa ya shiga ɗakin mama suka yi maganganunsu kuma ya fito ya zo ya shiga ɗakin Innata ran shi a ɗaure. To ai sai ki fito ki zo ki ɗora abincin dare ko? Ko shi ma ba za ki yi ba ne za ki bar mutane da yunwa kamar yacce kika bar su da rana. Inna ta kalle shi ta ce a'a, ni ce kuma mai girkin ba ga ta ta dawo ba. Ya maza ya ce a'a ba za ta yi ba. Karɓi girkin ki kawai tunda dai taimakon ki da aka yi aka hana ki yin girkin ya zama laifi a kan shi ake kiran mutane azzalumai. Inna ta kalle shi kawai ta juyar da fuskar ta gefe bayan ta ja mishi wani irin mummunan tsaki. Sai dai kafin ta kai ga gama tsakin nata ya maza ya wabce bakin nata da duka. A kiɗime na yi tsalle na yi waje ina kurma ihu saboda razana. Inna da ta wuni cikin wani yanayin da na kasa fahimtar ta, za kuma a buge ta, ban san yacce aka yi ba na gan shi ya fito yana cewa, in ba za ki fito ki yi girkin ba sai a zauna haka, waye mai ƙananan 'ya'ya a gidan nan in ba ke ba? Rikici ya yi yawa a gidanmu. Gaba ɗaya an daina yin girki, mama ta ƙi ita ma innan ta ƙi. Gaba ɗaya gidan babu daɗi, gaba ɗaya an shiga wani hali na wani yanayi. Ni da kaina na ƙara shiga wani yanayi na tsoro saboda irin kallon da mama ke yi min. Babana sai jin haushin inna yake yi yana faɗin wai dama abin da take son ganin ya same shi kenan. Shi ya sa ta yi abin da ta yin gashi kuma ya ce ta karɓi girkin ta ƙi. Ta ce ba za ta yi ba. Tun da dama can ba a ba ta girkin ba sai yanzu. Ran nan da sassafe ya shigo ɗakin mu bai ma tsaya amsa gaisuwar da take yi mishi ba ya ce mata shirya ki je gidanku. Ta ce kai madalla. Ya juya ya fita ni kuma na soma kuka. Yayin da ita kuma ta shiga shirya kayanta tana kwashe kayayyakinta masu daraja. Tana kai su ɗakin kwananta tana kuma gaya min abin da take so in rinƙa yi wa ƙannena. Ni kam ko amsawa ba na yi saboda kukan da nake yi. Ta gama kintsa komai ta kulle wurin ta jefa ɗan makullin a jakarta. Sannan ta yi shirin ta tamkar wacce za ta anguwa. Ta ɗauki jakarta ban sani ba ko kukan da ta ga ina yi ne ya sa ta ce min ɗauko min jakar mu je ki raka ni sai ki yi sauri ki dawo. Ke Atika kar ku fita ko ina suka ce to. Muka fito sai da muka yi wa mama sallama bata wani amsa ba muka wuce muka fita ƙofar gida muka shiga taxi zuwa gidan Alhaji Mai Kuɗi. Sai dai saɓanin yadda ni da Inna muka zata cewar babana ya ce ta je gida ne da wata manufa ta barin gidan. Ashe ƙararta ya kai wajen Alhaji Mai Kuɗin. Faɗa mai tsanani Alhaji Mai Kuɗi ya yi mata. Ta yi ta kuka bai kuma fasa yin faɗan ba. Haka nan bai ba ta wata dama ta cewa ga abin da aka yi mata ba. Sai bayan fitar shi ne ta samu ta yi wa Hajiya Kubura bayanin komai. Ta yi dariya ta ce, ai in baka iya tsiya ba to baka yi wa kanka ba. Ashe ke ma kin iya iya shege. To amma da ya baki umarnin karɓar girki sai Kika ba ke ma kika bijire. Wato shi babu wacce zai tanƙwasa ta tanƙwasu kenan. Ba ki kyauta ba, ai kin rama abin da ta yi miki. Yaushe rabon mama da yin yaji in ban da wannan karon? Ki koma ɗakin ki, in kun je kuma kika samu ba ta ɗora girkin ba ke ku yi rashin girki a gida ai wulaƙanci ne. Ta ce to. Muka kamo hanya muka dawo gida. Muna shiga ɗakin mu Inna ta ce min in je in gyara mata kicin. Ban kuma san abin da ta tuna ba ta ce min ke dawo. Ta je ta kama aikinta da kanta. Ta gama girkin aka kai wa mama abinci ta ce ta ƙoshi, su ma su Habiba haka. Ta gama komai ta kintsa ta dawo ɗakinta ta yi sallar magariba ta zauna tana jan carbi. Sai da ta yi isha'i sannan ta shiga ta yi wanka ta fito ta shafa mai ta sa ta Ataka suka je suka kwanta. Mu ma muka hau gado za mu kwanta sai ga babana ya shigo. Fuskar shi a ɗan sake, yana ɗan dube-dube.
Kina fa jin daɗin ki Binta, sai kawai ki killace ɗakin ki da jikinki, ki tasa 'ya'yanki a gaba ku yi kwanciyar ku cikin ƙamshi babu abin da ya dame ki da miji. Ba kya neman shi saboda ba ki damu da shi ba. In dai 'ya'yanki suna kusa da ke to shi kenan zance ya ƙare, musamman a ce ga Humaira. Ta ce i to su na mallaka su ne na san da wuya a ce an yi nasarar raba ni da su a zahiri da baɗini. Amma miji fa? In na ƙwallafa rai a kan shi ai sai a yi ta wahala tunda ba zan same shi a lokacin da nake so ba. Ya yi murmushi ya ce ƙarya kike yi ki ce in kika neme ni ba za ki same ni ba. Ba ki neme ni ba ne ma. In na kawo miki kaina duk da ɓata min ran da kike yi ban taɓa bari kin rasa ni ba. Wurina girki kawai aka hana ki, amma ba a hana ki mijinki ba. Kuma da aka hana ki girki da kwanan ai ba ki yi magana kin ce ba ki yarda ba. Shiru kika yi ni ma na taya ki yin shirun. Inna ta ce kai dai a yi sha'ani. Ya ce to shi kenan ai sha'anin zance duk kuma ai ya ƙare tun da ga shi yau kin karɓi girki ga ni kuma a ɗakin naki. Ban san yadda aka yi ba wataƙila sai lokacin babana ya gan ni a bayan Inna. Dan tsawa na ji ya daka min ya kuma shiga yi wa Inna faɗa. Ina dalilin da take bari na ina shigowa nan ɗakin ina kwanciya bayan ga sauran 'yan uwana a can. Sumsum na tashi na fita. Tuni aka koma wani irin zama tsakanin mama da babana, sai su suka san irin shi duk kuwa da cewar shi ɗin baya iya shiga ɗakin innata a kan idonta. Ko da kuwa girkin nata ne, ko da da daddare ne ma yakan shigo ne bayan ya ɗan faki idonta, amma duk da haka ba ta gamsu ba tunda dai ta san yana shigar. A wannan lokacin ba ta da wani zance da ya wuce na kowa ya ji tuwo-tuwo da ita, duk wanda ya ci tuwo da ita miya ya sha. Ai wannan cin mutuncin da aka yi mata in ba ta rama shi ba to ba iyayen da suka haife ta ne iyayenta ba. Inna kuwa ba ta kulawa, ko dama can kuwa ba ɗabi'arta ba ne tanka maganganun mama, sai in ya zame mata dole. Haka nan kowane lokaci babana ya shigo ɗakinta ba ta ce mishi don me, ko kuma sai yanzu, sai dai kawai ta yi amfani da wannan damar wajen ganin ta kyautata mishi, kamar yadda Hajiya Kubura ta yi mata umarni. Inna ta yi girkinta na kwana 2 ta fita girkin Ado ya kawo cefane, babu alamar mama za ta karɓi girkin ta yi. Na fito daga ɗaki zan je aiken da Inna ta yi min sai na ji Adon yana ce mata, "Haba mama, gidan nan fa ko an ƙi ko an so gidanki ne, yaya za ki rinƙa yin abubuwan da kowa zai gane akwai matsala tsakaninki da baba?" To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.